6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To sakamakon ɗakin gwaje-gwaje ya nuna cewa fiye da ma'aikatan guda 20 asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ba sa ɗauke da cutar lasa. Tankar mai ta sake faɗuwa a can jihar Oyo. Gwamnatin jihar Kaduna ta kuɓutar da ƙananan yara 13 da aka sayar da su a yankin kudu maso gabas. A ƙetare kuwa, Trump ya tsame manyan wayoyin hannu da kuma na'urorin kwamfuta daga sabon ƙarin haraji. Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da nan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 15 ga watan Shawwal, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Afrilu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Fiye da ma'aikatan lafiya guda 20 na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da suka yi ma'amala kai tsaye da wata mara lafiya da ke ɗauke da cutar lasa, sakamakon gwajin su ya nuna cewa babu wanda ya kamu da cutar. Haka kuma wasu da aka tantance ta hanyar bin diddigin masu hudda da mara lafiyar, su ma sakamakon ya nuna cewa ba sa ɗauke da cutar, sai dai kuma mijinta kaɗai ne sakamakon ya nuna cewa ya kamu. Shugaban kwamitin shawara kan harkokin kiwon lafiya na asibitin, Farfesa Muhammad Abbas Web, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da babbar jami'ar hulɗar jama'a ta asibitin, Maryam Aminu Usman, ta fitar a ranar Asabar. Farfesa Suwaid ya bayyana cewa tun da farko dai an killace ma'aikata asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano na ɗan wani lokaci, kuma an ɗauki samfurin jinin su domin yin gwaji, inda sakamakon ya nuna cewa babu wanda ya kamu da cutar ta lasa. Ƙasa da awanni a 4 bayan wata gobara ta tashi a kasuwa da ta lalata dukiya mai yawa a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, yanzu haka dai rahotanni na bayyana cewa wata tankar man fetur ta sake fashewa. Gobarar ta ɓarke dai a kusa da shingen karɓar harajin tituna da ke kan hanyar Legas zuwa birnin Ibadan, al'amarin da ya haddasa asarar motoci masu yawa da kayayyakin kasuwanci. Wannan gobara dai ta afku ne da misalin ƙarfe 3 na rana a kusa da hanyar jami'ar Lead City. Shugaban hukumar kashe gobara a jihar ta Oyo, Akinyinka Akinyemi, ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai bayyana cewa haɗin gwiwar jami'an kashe gobara na jihar da kuma na tarayya sun taimaka wajen shawo kan wutar, duk da cewa an fuskanci asarar dukiya. Tago gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa ƙananan yara guda 13 da ake zargin an sayar da su ga 'yan safarar yara zuwa yankin kudu maso gabas, yanzu haka ta yi nasarar ceto su. Kwamishiniyar ma'aikatar jin kai da ci gaban al'umma, Hajiya Rabi Salisu, ita ta tabbatar da cewar an fara kai yaran zuwa birnin tarayya Abuja, inda daga bisani aka garzaya da su jihar Enugu. Ta bayyana cewa wasu daga cikin gungun mutanen da suke da hannu akan al'amarin ba ya nasarar kama su ba kawo yanzu. Sannan ta bayyana cewa ɗaya daga cikin su na amfani da gidan marayu a can birnin tarayya Abuja domin aikata wannan laifi. Daga nan sai ta buƙaci iyaye da su da suka rasa 'ya'yansu a kan su kai shaidar haihuwa da kuma sauran muhimman bayanai domin tantancewa. Gwamnonin jam'iyyar PDP na shirin wata ganawa a birnin Ibadan na jihar Oyo a yau ɗin nan Lahadi zuwa gobe Litinin domin tattauna makoman jam'iyyar, musamman ma ganin yadda ake ƙara kiraye-kirayen kafa gamayyar jam'iyyar haɗaka na adawa gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Taron na zuwa ne yayin da manyan jigajigan adawa ke ƙara ƙoƙarin kafa dunkulalliyar tafiyar adawa da za ta fuskanci jam'iyyar APC mai mulki. Sai dai kuma saɓani a tsakanin masu ruwa da tsaki na ci gaba da haifar da jinkiri a kan ci gaban na wannan yunkuri. Sannan kuma ana sa ran za su tattauna a kan karar da suka shigar a gaban kotun koli domin kalubalanta ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu a jihar Rivers da kuma dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara.
To har yanzu a fagen na siyasa, inda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyyar bata damu da ziyarar da Atiku Abubakar ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Da yake magana da manema labarai bayan wata ziyara da ya kai wa Buharin a gidansa da ke Kaduna, Ganduje ya bayyana cewa sun je ne domin sanar da shi irin ci gaban da jam'iyyar ta samu tun bayan barinsa a kan mulki. Ya kuma ƙara da cewa sun kuma tabbatar da aniyarsu na ci gaba da mutunta tsarin da Buharin ya kafa. Game da fassarar da waɗansu suke yi cewar hakan yana nuna da yiwuwar haɗin gwiwa tsakanin Atiku Abubakar da Buhari, Ganduje ya bayyana cewa APC na da dabarun fuskantar kowane irin yunkuri ko kuma matsala. Nan kuwa gwamna Babagana Umara Zulum jihar Borno ya kai ziyarar gaisuwa ga mutanen da suka jigata a sakamakon fashewa ta wata nakiya a hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa, wadda ta sanadiyar mutuwar mutane akalla guda takwas. Ziyarar ta dai a asibitin ƙwararru na Maiduguri, inda ya jajanta wa mutane da kuma iyalansu. Rahotanni sun kara da cewa Zulum dai ya umarci jami'an lafiya da su baiwa marasa lafiya cikakkiyar kulawa da ta kamata ta hanyar amfani da kuɗin gwamnati. Ya kuma buƙaci dakarun tsaro a kan su ƙara sanya idanu sosai domin hana afkuwar irin wannan matsala a nan gaba. Tsawon shekaru ana fuskantar da samun gibi na bambancin jinsi a fannin karatun kimiyya da fasaha a Najeriya, musamman ma a jihar Kano, inda akwai makarantu guda 10 cikin 49 na kimiyya da fasaha da ke baiwa 'yan mata damar karatunsu, yayin da 39 ke baiwa maza wannan dama. Duk da cewa da gwamnati na ƙoƙarin rage yawan gibin da ke akwai, masana na ganin cewa sai an rungumi yin amfani da tsarin samar da daidaiton jinsi a ɓangaren ilimi a Kano kafin jihar ta samu ci gaba mai ma'ana. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilin Kolawole Omoni ya nazari a kan wannan tsari da ake ci gaba da amfani da kai har ma ake ci gaba da amfani da shi har ma da damar samun ilimi da kuma ci gaban 'ya'ya mata a fannin kimiyya da fasaha. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton nasa.
Tsawon shekaru da dama ana ganin bambancin ilimin kimiyya da fasaha tsakanin maza da mata a arewacin Najeriya. A jihar Kano, cikin kwalejojin kimiyya da fasaha guda 49, 10 kacal aka ware wa mata, yayin da guda 39 na maza ne. Amina Muhammad da ta kammala karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse ta bayyana kalubalen da suke fuskanta.
Saboda ka gani mace ce, lokacin ma akwai yan uwan mu haka da suke ganin cewa baban mu irin yana takura ya ce mace sai ta yi karatu waye da waye. Haka ma in ta zauna ta karatu waye zai aure ta haka, wannan abun bai dame shi ba. Kuma ina koyarwa a Islamiyya, akwai mutanen da yawa da suke ganin cewa mace ta koyi ɓangaren technology, ɓangaren kwamfuta, kamar ta ɗauko wani abu na daban. Amma yanzu komai ya tafi daidai. Kamar malamin namu zan ce na Islamiyya, shi ma he is very supportive. Amma kuma ragowar irin wanda muke tare da su suna ganin kamar ko kai ka fita daban ɗin nan, ka ɗauki wata hanya da.
Ita ma wata yarinya 'yar shekara 9, Zuwaira Habib, ta fuskanci irin wannan kalubalen. Labarinsu ya fito da irin gwagwarmayar da mata ke fuskanta wajen ratsa fannin da maza suka mamaye. Ana iya alakanta wannan kalubalen da mata suke fuskanta da al'adu, rashin fahimta da kuma rashin karantar da ilimin kimiyya da fasaha da yaren Hausa, a cewar Injiniya Mustapha Haburingim, shugaban cibiyar koyar da sana'o'i ta Ingausa.
Saboda wasu abubuwan da muke gani ba ma addini ne ya hana ba, gaskiya al'ada ce ta sa ga yara maza da mata a gida, amma sai a bar matan su su zamanto ba su da sana'ar yi. Wani sa'in ko a mutu a bar su sai su ta barace barace su da 'ya'yansu. Amma lallai wannan zamanin ya cancanci a duba a ga abin da ya halatta addini. Ɗaukan hoton nan kawai idan mace tana yi, za ta shiga ne cikin taron mata, inda an kiyaye wannan tsaftar ta addini da kuma ta a cikin al'adar mu insha Allah.
Duk da waɗannan ƙalubalen, wasu matan na shiga a dama da su. Halima Alhassan mai ɗauke da lalura ta musamman yanzu haka tana gyaran wayoyin hannu bayan da ta samu horo a cibiyar Ingausa.
Wani namiji baya ce min wai gyaran waya kika kawo? Ni ce a'a, ba gyaran waya na kawo ba, gyarawa ne ke na kawo a gyara maka. Ya ce a wani na burge shi sosai. Mama na ita ce take supporting ina akan na je na koyi sana'ar hannu, kan na zauna wai sai an bani, gara in je in koya. Ita ma wannan taimaka mata. Ina yin sana'ar hannu guda ɗaya, gaskiya ina yin su da yawa.
Matsalar kuɗi na daƙile damarmakin mata a fannin kimiyya da fasaha. Da yawan lokuta idan ba kuɗi, galibi ana fifita ilimin maza.
Wani rahoto na Bankin Duniya ya nuna cewa kashi 65 na mata a arewacin Najeriya waɗanda suka fito daga gidajen 'yan rabbana ka wadata mu ba sa wuce matakin firamare a karatun boko, yayin da maza kashi 35 ne kawai ke fuskantar wannan matsalar. Baya ga shingen al'ada da talauci, rashin abubuwan more rayuwa da rashin malamai na ƙara ta'azzara matsalolin. A nan Kano, kowanne malami guda na kula da ɗalibai 131, wanda hakan ya zarta shawarar UNESCO, wanda ya kamata a ce malami guda ya kula da ɗalibai guda 35. Sakataren zattaswa na hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha, Dr. Dahiru Sale Muhammad, ya yi ƙarin haske kan wannan lamarin.
Babban dalilin da ya kawo bambancin shine yawa na mutane. Mutanen birni sun fi wayewa a kan kowane ilimi, har da ilimin boko, wanda ya fi na ƙauyuka. Don haka sai zama na cewar can ba dama ka iya yi zuwa kai musu makaranta, tunda sai an samu mutane da yawa sannan za a yi makaranta. Ba amfani a yi makaranta a ce ba ɗalibin da ya shiga. Na haka sai aka haɗa local government da yawa, aka yi musu ɗaya ta kwana, don kowace local government ya zama cewa su zama ana yi da su.
Ya ƙara da cewa gwamnatin jiha ta shirya samar da sabbin makarantu guda 130 da nufin ƙarfafa wa mata shiga fannin kimiyya da fasaha.
To gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri niyyar gina makarantu da yawa na 'yan mata, duk da cewa za a ce musu tuba a jihar project. Hakikanin gaskiya, aikin gwamnati shi ne zai biya kuɗin ko da.
Duk da wannan ƙoƙari da gwamnatin take yi na abin ayaba, masana na ganin sabbin gine-ginen makarantu kaɗai ba za su wadatar ba, har sai an tabbatar da tsarin tafiya da kowa a ɓangaren ilimi na jiha. Tsarin zai taimaka wajen kawo ƙarshen ƙalubale ta hanya daban-daban, kamar ɗaukar malamai mata domin zama abin koyi da kuma samar da kyakkyawan yanayi na koyo ga 'ya'ya mata. Tsarin ya kamata ya samar da shirye-shirye da yawa da kasafin kuɗi domin ilimin mata, da nuna mahimmancin yin karatu ta hanyar ɗaukar nauyin karatunsu, musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha, da haɗa kai da malaman addini da masu riƙe da sarautun gargajiya domin inganta iliminsu. Ta hanyar aiwatar da waɗannan dabarun, Kano na iya kawar da shingen ƙalubalen da samar da hanyoyin tabbatar da mata sun shiga fannin kimiyya da fasaha.
Tun hadalla kada a shafa na tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za a cire wayoyin hannu da kwamfutoci da waɗansu na'urorin lantarki daga harajin wato da aka laftawa wasu ƙasashe, ciki har da haraji na kaso 125 da aka kakabawa kayayyaki daga ƙasar Sin. Hukumar kwastam da kuma kula da harkokin iyakoki ta ƙasar Amurka ta fitar da sanarwa inda ta bayyana cewa za a ware waɗannan kayayyaki daga harajin kaso 10 na duniya da Trump ɗin ya yana akan yawancin ƙasashe da kuma harajin shigo da kayayyaki mai yawa daga ƙasar Sin. Matakin ya biyo bayan fargabar kamfanonin fasaha na Amurka cewa farashin na'urori zai iya tashi sosai ganin yadda ake kera su a can ƙasar Sin. Wannan shine sauƙi na farko da aka samu a cikin wannan sabon tsarin haraji na Donald Trump a kan kayayyaki da ake shiga da su ƙasar ta Amurka daga ƙasar China, inda wani masanin harkar kasuwanci ya bayyana cewa matakin na da tasiri mai girma ga harkokin kasuwanci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, Najeriya ta kashe jimillar dala biliyan 2.32 wajen biyan bashi ga Bankin Duniya da kuma asusun ba da lamuni na duniya IMF a shekarar 2024. Wannan adadi ya ninka wanda aka biya a shekarar 2023, wanda ya kai dala miliyan 998.92, a cewar bayanan hukumar kula da basussuka ta ƙasa. Rahoton ya nuna cewa Najeriya ta biya dala miliyan 689.44 wa Bankin Duniya, ciki har da dala miliyan 663.23 ga hukumar raya ƙasashe ta IDA da dala miliyan 26.21 ga bankin bunƙasa ayyuka.
Za ku saurari labarin wasanni.
To.
Fagen na harkokin wasanni, fatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na lashe kofin gasar Premier na ƙara durƙushewa bayan da Yoane Wissa ya ci ƙwallo a minti na ƙarshe da ya sanya aka tashi wasa 1-1 tsakanin Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a filin wasa na Emirates. Ƙungiyar da ta Mikel Arteta na cikin annishuwa bayan ta ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ci 3-0 a gasar zakarun Turai a cikin makon da muke ban kwana, amma dai hakan bai taimaka mata wajen doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ba a wasan da suka fafata a jiya. Tuni sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa sakamakon ɗakin gwaje-gwaje ya nuna cewa fiye da ma'aikata 20 na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ba sa ɗauke da cutar lasa. Tankar mai ta sake faɗuwa a can jihar Oyo. Ita ko gwamnatin Kaduna ta kuɓutar da ƙananan yara 13 da aka sayar da su a yankin kudu maso gabas. A ƙetare, Trump ya tsame manyan wayoyin hannu na zamani da na'urorin kwamfuta daga sabon haraji da aka laftawa ƙasar Sin. Mai kaza aljihu baya jamaran as, mai kaza aljihu baya jamaran as, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen mako wanda shine sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.